Duk wanda harkokinsa suka rufe, a komai ya tsaya maka cik ɗan uwa, kuma an yi addu'a an ga dai babu wani canji, dan ba za a ce addu'a ba ta karɓu ba, amma dai wani canji ne baka gani ba, kuma ka ɗan ga wani motsi amma ba yanda kake buƙata ba. Ba mamaki ma har wasu su ce maka an jefi harkokinka ne, ko kuma rufe maka harkokinka aka yi. To ɗan uwa, ko da sihiri, ko da tsafi, ko da baki ne, ko kambun baka ko maita ya sa harkokinka suka tsaya, ɗan uwa, ka yi tawassali da wannan ayar, albarkan manzan Allah. In dai ka yi tawassali da wannan ayar, kin yi tawassali da wannan ayar, Allah subhanahu wata'ala zai sa wannan al'amarin ya zama labari. Aya ce ta Alƙur'ani, aya ta biyu cikin Suratul Fatir, ita za mu yi bayanin ta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kafin mu yi bayani, a yi wa al'ummar manzan Allah sharing, izinin sirrin a yi wa Annabi salati, mu kuma a yi mana addu'a. Masu buƙatar shiga WhatsApp channel ɗinmu, a duba akan profile, akwai link da muka ajiye, zai kai ka WhatsApp channel ɗinmu direct insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiq illa billah ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A aya ta biyu cikin Suratul Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim. Ma yaftahillahu lin-nas min rahmati fala mumsik laha. Ma'ana duk wata ƙofa ko wata hanya ta rahama da Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wa mutane, to babu wani ɗan adam da ya isa ya rufe wannan hanyar. Saboda haka ɗan uwa, ko da an ce maka an rufe maka ne, to wannan ayar ta ce ba wani ne ya rufe maka ba, sai dai ɗan uwa ka yi addu'a, a yi addu'a, addu'a ita ce mafita. Wannan ayar za ki iya, za ka iya. Ana karanta ta kafa 11 duk bayan sallar farillanki ko duk bayan sallar farillanka. Ana yin tawassalin karanta wannan ayar kafa 11 dan Allah ya buɗe al'amura. To bi iznillahi tabaraka wa ta'ala za a yi wa Allah godiya, al'amura za su buɗe, za kuma a ga alkhairin karanta wannan aya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, a yi wa al'ummar manzan Allah sharing.